Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Labaruka namu na Niger da har wani abun mamaki na cewa sojawa yanzu sun fara kama aljannu, kamar yadda kuka ji, aljannu. To kafin mu shiga muku cikin dogayen labarukanmu, labari ne kuma abun dariya ne. A Zinder, garin Damagaram, aka kama wasu mutane guda huɗu, guda ukun su 'yan Niger, guda ɗaya ɗan Nijeriya, 'yan damfara. Ya suke damfaransu? Kuna ganin wannan foton, aljani ne ga mutum, amma kuma aljani ne. Aikinsu da suke, wai cikin dare suke tare mutane, sai mutum a cikinsu ya hito ya riƙa wasu maganganunsu kamar yana yin asiri ne, sai wannan mutumin ya hito mushi da baƙaƙen kaya da mask, wai kamar aljani ne, sai ya watsa kuɗi. To sai su ce mushi ai su mutane ne, suna iya kiran aljanu wanda za su kawo ma mutum kuɗi, amma mutum sai ya biya kuɗaɗe daban wa wanda za a sai turare a wanke kuɗin da aljanu yake kawowa. A haka suke yaudaran mutane. A cikin su wa'annan mutanen da aka kakkama 'yan damfaran nan, suna yin damfaran su tsakanin Zinder da Kano da Abuja, kuma cikin su wanda aka kama da su, police suka yi musu tambayoyi na cewa gaskiya ne har ma sun cuci mutum, sun damfara mutane da yawa da yawa. Ku ba inda ta kai ƙasashenmu na, inda ta kai mutanenmu wurin damfara. Allah ya ƙara rufa asiri. Wannan cikin tafiyan tsaro ne. Har mun gani cikin tsaro, amma Garde Nationale a wajejen Tawa sun kama wasu 'yan ta'adda kuma 'yan fashi da makami guda takwas, wanda sun addabi mutane a wannan gefen, kuma suna saida ko kuma suna shiga da hita na harkan ƙwaya da harkan bindigogi da duka wani ta'addanci suna a wajen. Alhamdulillah, sojawa mu sun samu sun kama guda takwas kinnan, kuma suna hannun soji, masha Allah. Sai gyare-gyare da muka gani ana yi a cikin ƙasa, kamar yadda muka gani ambaliyan ruwa da ta ci wurare da yawa shekaran da ta wuce, ko mu ce damunar ta wuce. Bana nan hukuma tana ƙoƙari duk da yadda za a yi ya zamanto wannan ambaliyan da za ta zo ba ta za ta kada gidaje ba, ta karkashe mutane, ta ɓata musu kadaransu da sauransu. Hukuma tun da aka yi wannan ambaliya har yanzu suna nan suna gyara, kuma suna ƙara dibawa yanzu tun da ruwa ya fara sabka, damina tana sabka, ya zamanto a rage duka asararrukan da suke ciki, har ma a riƙa kora ruwan nan daga korama ya riƙa zuwa wuraren da za a riƙa tattara su don a yi noma da shuka idan damuna ta fice. Wani abu daga shugabanninmu na Afirka, ku diba wannan foton. Shugaban ƙasar Amurka ne ya gayyaci shugaban ƙasar Senegal, Mauritania, Gabon, Guinea Bissau da kuma Liberia. Da suka zo suka zamna suna hira, zama da ya kamata a yi a ce zama ne na mutunci, zama ne na hulɗa da kasuwanci da harkar diplomasiya, ba haka ta zo ba. Trump kowa ya san da cewa mutum ne da ya iya raina mutane, ya iya kaskanci, bai iya riƙe bakin shi ba. Da ya yi maganan shi ya fara bayani, ya ɗauki kusan minti 5 yana bayyana kanshi, yana musu maraba da zuwa. A cikin wannan taron da shugaban ƙasar Mauritania ya fara magana, yana ɗan farawa Trump sai ya cire shi. Ya ce mishi wai ai yanzu ya kamata cikin su wayannan shugabannin in suna yin magana su ɗan yi gaggawa tunda suna da program da yawa. Ya ce me ma ne yasa yanzu kawai su gaya mishi sunayensu daga ƙasar da suka zo. Wannan ƙasƙanci da wai shugaban ƙasar Amurka ya kira shugabannin ƙasashen Afirka, a ce har ranar da ya zamna da su bai ma san su ba, bai san daga ƙasansu ba, in ba raini ba ne wannan menene? Da aka ci gaba, shugaban ƙasar Liberia yana cikin magana sai yake yi da English, da Turanci, kuma mun san yadda Liberia suke yin Turanci da English. Sai Trump yake mamaki, wasu ya tambayi shugaban ƙasar Liberia, a ina ne wai ka koyi amma English nan, ya ne aka yi ka koya, a Liberia ka koya? Shi kuma wancan ya shirya yana ce mishi yes sir. Daga wajen shi shugaban ƙasar Senegal shi kuma da ya kama, wai sai ya jinjina ma shugaban ƙasar Amurka Trump na cewa mutum ne mai so a zo a yi zaman lafiya, mutum ne ya ce wanda har ma ya kawo ƙarshen wannan tarzoma ta yaƙi da ake yi tsakanin Congo da Rwanda, kuma wai Trump ya yi ƙoƙari don a kwantar da hankali, don a kawo zaman lafiya tsakanin ƙasa masu kiran kansu Yahudawan nan da ƙasar Iran, wanda duka mun san cewa Trump ya ma da umarni aka je aka bugi ƙasar Iran lokacin da su ƙasa masu kiran kansu da Yahudawa suka fara wannan yaƙi. Sannan wai shi shugaban ƙasar Senegal, kai a matsayinka shugaban ƙasa, ya ne zaka yi ka kirawo wasu mutane da su zo su bunƙasa arziki, su kama a yi kasuwanci a wurinka? Bai ce ba su zo su kawo masana'u, bai ce ba su ai kawo 'yan kasuwa don a yi bunƙasa arziki cikin noma da kiwo. Wai sai ya ce yana kiran Trump da ya zo Senegal ya buɗe terrain, wurin wasan golf. A 'yan Afirka gaba ɗaya wa ma ne ya san wannan wasan da ake kiran shi golf? Wannan kuma wasa ne Na masu kuɗi ko kuma na ƙasashe wasu Turawa ko ƙasashen Larabawa, wanda za a ɗauki ƙaton hili a zuba a zo ana wasan kasalanci. Wani mai kuɗi ne ko kuma wani matashi ne zai ɓata lokacin shi ya je yana yin golf a Senegal? Tunani shugabannin nan da suka zamna sai suka rikice. Wanda ya yi magana mai kyau, ni dai wanda zan jinjina ma a cikin dai ɗan bayanin shi wanda na saurara, shine shugaban ƙasan Gabon, da ya bayyana da cewa shi ƙasar shi ga abun da take da na harkan kasuwanci, kuma ga abun da suke buƙata daga ƙasar Amurka. A gaban Trump ya ce ma Trump yana kiransu da su aiko kamfanoninsu da masu kuɗinsu su zo su bunƙasa arziki. Ya ce kuma shi soji ne, yana so a yi abubuwa cikin gaugawa. Ya ce ma Trump a gaban shi, in Amurka bata zo yanzu ba, gobe akwai wasu ƙasashe daban da za su zo. Shugabannin nan sun tayi sun zamna da shugaban ƙasar Amurka Trump, sun ɓata mana suna, sun zubda mana suna. Amma wannan ƙasƙanci yawanci shugabannin namu na Afirka sun saba, ba sabon abu ba ne. Mu dai ƙasashen mu na AES, alhamdulillah, mun warware, mun kama ci gaban mu zamu yi. Mun gani yadda shugabannin mu na AES aka je aka girmama su duk inda suka tayi, ko a Rasha ko kuma amma duka ƙasashe inda suke zuwa, sosai ake girmama su, kuma a yi hira na kasuwanci, na bunƙasa arziki, na mutunci, tunda shugabannin AES sun ce su fa ba za su tafi inda za a rena su. Allah ya ƙara ba Afirka shugabanni masu sanin mutuncin ƙasashen Afirka. Allah ya ƙara kawo mana bunƙasa arziki. Allah ya ƙara kawo zaman lafiya. Allah ya sa mu dace.